نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 18 ga watan Zulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 9 ga watan Septemba shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 22 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Al'adillatu Shar'iyya fi bayani haƙƙin ra'i war ra'iyya, wallafan Ma'ali Sheikh Muhammad bin Abdullahi Subayyil, imamun wa khatibul Masjid Haram. Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi. Game da yan uwa suka sani, yana daga cikin ayyukan shugaba, kuma ayyuka ba wai ana lallashin shi ko ana roƙon shi, a'a, dole ne, wajibi ya kula da waɗannan ayyuka domin su ne abin da shari'a ta ɗora a kan shi. Shi ne malam ya ce attafaqqudu li ahwalir ra'iyya, binciken yanda zamantakewa da halayyan waɗanda yake mulka suke ciki. Yanzu misali, dole ne ka bincike 'ya'yan wani na zuwa makaranta, ya wane yake, ya su kaza, ya kaza. Nan da nan da haka za ka gane ai dan wane ya lalace, sai a rubuta ya za a gyara shi. Ɓanna iri kaza ya faru, to dama suwa ake zargi. Cikin minti 5 sai ga an zaƙulo wanda ya wannan laifin. So tafaqqudul ahwalir ra'iyya, wani dama an san ɗabi'an shi yana da matsala na ƙarya da yaɗa jita-jita. Ana jin jita-jita ta so a yanki kaza, ko an san wanda suka yaɗa ta, komi zai zama an sani. Sannan war rifqi bihim, dole ne shugaba ya zama yana tausasa masu waɗanda yake shugabanta ta hanyar dokoki da haraji da ake sa ma 'yan ƙasa. Duk abin da zai zama ya matsa ma al'umma, ya ƙuntata rayuwarsu, ya matse su, to lallai a cire wannan abu. Misali, baka zuwa da doka ka ce kawai daga yau an sa doka kowa je yanki takarda iri kaza, kai baka sassauta rayuwarsu ba. Wani da ƙyar da jibin goshi yake samun 200 da ake cefanen gidan shi. Wannan 200 da shi za a cefanen safe, a yi na rana, a yi na dare, da a ciki. Ka ce kuma wannan ya yanki takarda ta 5,000. Ai ji yake yi, ji zai yi a ran shi kamar ka sa sunan shi daga cikin 'yan wuta. Domin wata rana in ya fita 200 ma ba ta samuwa. Haka ne? To kowa ala kadar hali. Misali, ba muna da 'yan Karota ba, ba muna da 'yan Castelia ba, ba akwai biya wa wasu jihohin ba. To ya zamanto an sanar da su yadda za su fahimci a hawalin ra'iyya da kuma arrifqu bihim. Mutum ya zo da motan shi ba takardu, bai da driving license, babu fitilla, ba danja, ba wadataccen birki, sai a kama shi, ba za a ƙyale shi ba. Road safety su kama shi, ba za su ƙyale shi ba. Amma idan aka je da shi office, sai a binciki a hawal ɗin shi. Kai, me yasa baka ma motocin na wannan hidawa? Sai ce da kun san yadda aka samu motan nan ma, da yadda ake kabu kabun nan ake samu ake rufa asirin juna tsakanin mu da iyali da mai motan nan, na ba ku kama na ba. Sai ce a'a, yanzu motan ma ba taka ba ne. Ina tuƙau nake yi, da ƙyar muke haɗawa, mai motan ya ɗauki 300 a rana, ni ɗauki 150, da ƙyar muke cefanen gidanmu. Sai ce to gwamnati ta kama ka, kusa sunan shi a cikin rijista.
Yanzu a lissafa abincin cefanen gidanka na wata ɗaya, na shi mai motar na wata ɗaya, gwamnati za ta ba ku bashi. Motan za a je za a gyara ta, ko kuma ita motar nan za a sa ta cikin kayan nauyi, a niƙe ta, a maida ta kamfani, a narka ta. Za a ba ku sabuwar mota da za ku yi wannan sana'ar, amma kuɗinta kaza, kuna biyan wancan kuɗin kuma kuna biyan kuɗin mota. Idan an gama, to shi wancan mutum ya zama ta zama motan shi, kai kuma kai direba ne, ga abin da aka riƙa samu. Madadin yanzu yana Sabon Gari, Sabon Gari, sai ga ji shi a Enugu. Madadin yana samun kaza, sai ga yana samun abin da ya ninka wannan. Gwamnati na aiki ko ba ta yi? Ta tausaya masu ko ta matsa masu? Madadin a ci shi tara a ƙwace motan, ya je ya rasa yadda zai yi. Jama'a, an tausaya mashi ko ba tausaya mashi ba? Za a ga mutum ya ɗauko mota, mace ce fa a mota tana naƙuda, jini na zuba, yana zuwa kawai wai jami'in hanya wai ya tara hanya, kawo kaza, sai ce zan kai mara lafiya asibitin, zai ce ba ruwan shi. An taba haka a jihar Kogi. Yaro ya ɗauko uwar shi tana naƙuda zai kai ta asibiti, sai irin wannan jami'an hanyar suka tare, ya ce ku bani waje, uwa ta ce zan kai ta asibiti. Suka ce ina, kawo takardu. Ana cikin binciken takardu ta mutu. Da ya tabbatar uwarshi ta mutu shine sai ya ja baya da mota kawai, ya take guda uku a cikinsu, ya kashe su. Yanzu wannan abin da ya yi a hukumance kuma sai a kama shi a ce ya yi me? Ya yi kisan kai, ya yi laifi. Shi ba kisa aka yi mashi ba. Yanzu wannan har abada da bai samu arrifku, tausasa daga hukuma ba, za ka yayyafa ma zuciyin shi wani ruwa ya samu sassauci? Akwai mutumin da za ta da shi a hanya ya ce wani an man rasuwa ne, ba ta wannan nike ba, hankali na ba jikin shi, sai ya ce je ka, Allah gafarta mamaci. Ba ruwanmu, ai kai ne ta dama. Kun gano wannan? Road safety ko in ce 'yan sanda sun taɓa tara Mala Albani a mota, driving license ya bayar, takardun mota ya bayar, fire extinguisher ya bayar, komi ya bayar, ba kama shi a nan ba. Sai shi jami'in gwamnati sai ya tsaya kalle shi, ce motar nan ta waye? Malai ce ta ubanka ce. Gano nan da kyau. Shine shugaban su ya zo yake ba shi. Kaga wannan ba san yadda ake mu'amala da mutane ba. Gano ta uban shi ce. Ni nan sun taba tare mu a mota ba, komi aka tambaye mu, ƙarshe kawai sai suka ce mana ku kawo reza. Kaga mu ba mu san a mota za a aje reza in an yi haɗari, in balan-balan ɗin nan ya fito za a yanke, za a waye, komi an bincike mu muna da shi. Wai na razor blade. Shi Alhaji Murtala ce an gaya maka na yi kama da ɗan yankan aljihu ne? Ce kaga mara mutunci. Ko kuma zai barazana, ce za shiga mota mu tafi. Da sai tsaya mana bayani, ai ga abin da ake ciki, kaga arrifku kenan. Ba mu san wannan ba. A to ka tafi driving school a koya maka tuƙi. To wannan da na iya kuma fa. Malam, kana fahimtar wautar mutanen nan ko? Ba su arrifku alar ra'iyya. Akwai yanayin da in an zo za a kyala mutane, an lura da yanayin da suke ciki. A shari'a idan ana cikin yunwa da talauci da fari a ƙasa, in an kama ɓarayi ana ɗauke yanke hannu. So da ƙila wahala ya sa suka yi wannan abun, sai dai a masu wani horon. Wani ma zai satan ne, sai a bar mai abin da ya sata, sai kuma gwamnati sai ta biya wancan, ko kuma ta ansa ta maida mai kaya kayan shi, ta kuma gwamnati ta ba wannan wani abu kuma ta ba shi jari. Dole sai an tausasa musu. Zamanin da da ake harkan duba gari, an taɓa shiga wani gidan haya, duba gari suka shiga suka ta rubutu, banɗaki ɗari kaza, wajen wanke-wanke ɗari kaza. Duk da suka gama, sai ita mai gidan da ta gaji gidan ta zuba 'yan haya ta ce, a to ai ku Ku ci ko kuɗin gidan ko ku riƙe gidan. Ta ce ai ni wannan kuɗin ma ban taɓa ganin shi ba. Ai da za mu samu wannan kuɗin mu ya ishe mu, za mu iya gyara gidan ma mu ci abinci mai kyau. Ai ba mu da shi. To an kama ki da cewa ai dama ni tuna kama niki. Akwai kamun da za ku yi man wanda talauci bai man ba? Da ce yaro kai hankali, ka shiga tetiyinka, ka fita ka bani waje, abin da ke damuna yana damuna. Ya daka mata tsada ce Allah ya tsine maka albarka. A ranar mota ta yi daga-daga da shi ya mutu a garin na aka yi. Ta ce ni za ka yi matsawa? To ni koyo har yanzu ban karya ba. Kana cewa ka karya ka kama ni. Na ga maka akwai kamun da za ka yi man wanda ya wuce wanda talauci ya man. To kaga dole sai an samar da wanda suka san mutuncin mutane a cikin harkan da lura da yanayin mutum. Kana ganin wani ya zo ya tsaya, kana kallon yadda ya jigata ko ka ce a sauka lafiya. An je asibiti kana kallon wanda suka kawo marasa lafiya matsayinka na likita ko jami'in gwamnati, a ci gaba da aiki kawai. An gama a san yadda za a yi. Inda kuɗin da kuɗin, in ba kuɗin gwamnati ta biya. Wannan fa sai a yi. To malam, gwamnatin da ta ce ba ruwanta da malamai za ta san wannan abu? Yau in za a kula da waɗannan 'yan ƙasa za su bi gwamnati 100% ko ba su bi ta ba? Amma sai a ce ai muna ta sanarwa a rediyo. Sanarwar da kake fa aikin banza kake, kana ta maimaita abu ɗaya ne. Ya ji ai, amma bayan da zai da wannan abu ya fi ƙarfin shi. Yana ji. An gano wannan da kyau ko? Allah shi kyauta. Wa tawliyatul a'mal lil umana al akfa al akiffa, sannan da ɗaura ko ba da mukamin gwamnati ga amintattu kuma wanda suka cancanta. Kowa na amintacce ne, in bai cancanta ba za a ba shi. Kowa ne ya cancanta, in ba amintacce ba ne ba za a ba shi ba. Yau gwamnatocin wautan da suke wai suna kallon wai wane yana da kwali, ai digiri 3 yake da shi, yanzu haka ɓarawo ne. Digiri 3 yake da shi, yanzu haka abin da ya ce ya karanta bai iya ba. Ba kowa ne iya abin da aka ba shi takarda ba. Cin da ya gwamnati ita da takarda take ta imani ko? To wannan takardan kuma ƙarshen ta ya je kawai ya ɗumama tebur ne, ya zama yana da sa'a. Din aka yi jarraba sai me? Sai ci. Shi kuma ga wani can bai da sa'a amma ya iya. Shi yasa in ka je ƙasashen America da sauransu ba ruwansu, ka iya to kai za su ɗauka. In ka je Koriya ta Arewa, wanda ya iya shi ne ya ci. Ba ruwansu takardan ka fa. Shi za kake jin suna ƙere-ƙere an rasa yadda za a yi da su, kuma suna cikin talauci mai mudi, amma kuma suna ƙere-ƙere. Yau sai su ƙera makamin da zai firgita kowa. Sau da me? Ana lura da ƙwarewa da cancanta kuma da aminci. Shi wannan John John Un yake kowa ne shugaban ƙasan nasu. Ai akwai lokacin da wani ɗan uwan shi, kawun shi ne, wanda kusan shi ke tarbiyyan shi wajen gudanar da mulkin ƙasar, ya ci amanan gwamnati. Bindigan da ake harbo jirgi da shi ya harbe shi. Sai kowa ya ƙara gyara zama a ƙasan. Shi yasa in suka fito suka sa doka sai kowa ya bi. Me yasa? So duk wanda suke harkan ƙasan amintattu ne kuma sun cancanta. Yanzu a naɗa mukamai na gwamnati, ba wai ana naɗa waɗanda suka taimake mu ba ne, ana naɗa waɗanda suka cancanta ne, masu me? Masu amana. Amma ba masu kwali ba. Za ka iya nemo wane ya cancanta zai iya mana duk abin da muke so, amma ko makaranta bai je ba, sai a ɗaura shi a kujeran. Sai a samu wani mutum ɗaya wanda zai riƙa ba shi shawara, wanda shi ya iya wannan. In dai da turanci kuke so, eh to ya gaya mai da Hausa, shi ya rubuta mai da turanci, sai a baku. Amma abin za tsarin za a iya yi, shi ya ba da bayanin yadda za a yi. Za ka iya ganin wani ga girman jiki ga kuma tarin takardu, Amma da shi da dankali uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wallahi malam, za a iya samun wannan. To kaga dole ne ya zamanto an sa wanda suka cancanta kuma amintattu. Ka san lokaci dankali in yana ɗanye ba a dafa shi ba, har ya fi ɗan ƙarfi ƙarfi ma. Dan za ka danna mai wuƙa sai ka ɗan danna da ƙarfi, in ya dahu ba kaga da matsala. To sai malam ya ce al'udul, su zama adalai duk wanda za a ba shi muƙami, al'akhyar kuma zaɓaɓɓu cikin al'umma. Yau idan da za a zo da wane ɗan babban gida ne, mai mutunci ne, adali ne, ya cancanta, mai aminci ne, shi ya kamata a ba mukami sama da wanda yake sakaran unguwa ne, ko ya cika waɗancan matakin. An gano wannan da kyau ku? Fallahu azza wa jalla ya ƙul. Allah maɗaukin sarki yana cewa, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku masu imani, la takhunu Allah war rasul, kar ku ha'inci Allah da manzan shi, wa takhunu amanatikum, waye gari kun ha'inci amanoninku, wa antum ta'lamun, alhali kuna sane, kar ku kuskura ku yi wannan. Aya ta 27 cikin Suratul Anfal. Fa inna tawliyatil a'mal ala ikhtilafi anwa'iha lil umana al akiffa al aslah. Mala ya ce kaga naɗa mukami na kwamishina ko naɗa mukami na minista da sauran mukamai da ake ɗaura alhakin jagorancin al'umma a ƙarƙashin waɗannan mutane, to wannan ya sha bamban ne daga nau'in amanan da kuma cancantar. Ba a ce amana iri ɗaya, a'a, wani amintacce ne na magana, sai a ɗauke shi sai a bashi ministan yaɗa labarai. Wane kaza ne, sai a kalli menene ya ƙware kuma yake da aminci a kai, shi za a sa. Ko da abokinka ne aka zo da shi, ka bincika bai cancanci wannan abun ba, ko kakka ba shi, ka aji shi kawai. In yana son a taimake shi, ya je kafa kamfani. In an ga ya yiwuwa ya cancanta ba shi kwangila, a bashi. In bai cancanta ba kuma a bashi jali. Ba dai za a bashi haka kawai ba. Ni so nake nima a bani wani ofis, a ce a'a, ba harkanka ba ne. A yi mai bayani ya gane, ba za a bashi ba. Mala ya ce fal aslah minan nas, za a ba wanda ya cancanta ne kuma wanda yake maslaha ga mutane. Min ahammil wajibati ala waliyil amr, wannan yana daga cikin wajibi mafi mahimmanci akan shugaba, ya zama na kewaye da shi duk haka suke. Amma ka ɗauko burgu yana kusa da kai, eh, kai kuma an aike ka da buhun gyaɗa, kana cikin tafiya sai ka ce, "Ɓera, zo ka sa ma burgun nan ido." A'a, gano wannan da kyau ko? Ana tafe sai ka ɗauko jaɓa, gagara ga sade sun biyo ka, ka gaya man yadda buhun ma ba za ta tsira ba, ba ma gyaɗan da ke ciki ba. Kaga sari da gara suna fasa wannan buhun, gyaɗa za ta yi mi? Waɗannan za su bata? Ai ba zai yiwu ba, sai ka san me kake yi. Barage sun kewaye ka, bayan da za ka yi abin arziki. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Mala ya ce wa min ahammi mas'uliyat waliyil amr wa wajibatihi, yana daga cikin mafiya mahimmancin aikin shugaba, abin da yake lalle a gaban shi da kuma abin da yake wajibin shi shugaban. Rin gaya muku, kun san an bar 'yan Najeriya cikin duhun kai da jahilci ne. Shi yasa gaskiya al'amari dole wannan maganan faɗe ta. Yana daga cikin sakacin gwamnatin nan shine hukumar waye da kan al'umma, National Orientation Agency ne ko? Eh, kamar ba su aikinsu. Kamata ya a ce ana wayar da kan al'umma akan duk abin da ya shafi gwamnati. Yanzu duk wanda ya ji wahala a dandali ana hira sai zagi shugaban ƙasa. Ya kamata ya gane cewa shugaban ƙasa ba fa aikin shi ne ya sassauta ma talakan da ke unguwa Yanayin rayuwa bai daga cikin aikin shi. Wannan aikin gwamna ne, aikin shugaban ƙaramin hukuma ne. Akwai ayyukan shugaban ƙasa wanda ba laifin shi ba ne wannan. Kun gano wannan? Yanzu idan aka ce ASUU suna yajin aiki, ba shugaban ƙasa za a tambaya me yasa suke yajin aiki ba, za a tambaya? Ministan ilimi za a tambaya, mas'uliyan shi ce. Shi kuma shi zai je ma shugaban ƙasa magana, a kuɗin nan ne da muka ce a bayar, kuma ka sa hannu a bayar, to amma ministan kuɗi ba ta saki kuɗin ba. To yanzu mai haƙƙin yi ma ministan ilimi magana waye? Shugaban ƙasa ne. Ai ministan kuɗi kusa kan masu kuɗin, a mun ce a saki amma CBN ne ba su saki ba. Kaga a hankali a kowanne da aikin shi. Yanzu kuɗin da za a ɗauki ɗawainiyan 'yan jihar Kaduna, shugaban ƙasa ya bayar. Haƙƙin biyan albashin 'yan jihar Kaduna ba kan shugaban ƙasa yake ba. Haƙƙin yi masu tituna ba kan shi yake ba. Haƙƙin kaza ba kan shi yake ba. Haƙƙin kaza ba kan shi yake ba. Haƙƙin waye? Haƙƙin gwamnan ku ne. An bayar ko ba bayar ba? An bayar. Yanzu kun tashi ku tambayi gwamna, ku tambayi shugaban ƙaramin hukuma, amma ba ruwan shugaban ƙasa. Amma saboda 'yan ƙasa zunubi bai ishe su ɗauka ba, duk wanda ya miƙe zai zage wa zai zaga? Shugaban ƙasa. Har yau bai komi ba. Kulɓa na ɓanna ana cewa jaɓaci. Matsalan ku gwamnoninmu ne ke da matsaloli, ba shi ba ne. Bahaushe ya ce ba a mugun sarki sai mugun bafadi. Shi za zama wajibi ku gane menene aikin shugaba, kuma wasu abubuwa ne suke wajibai a kan shi. Akwai abin da ba aikin shugaba ne ya yi ba, sam sam ba aikin shi ba ne, kuma in ya yi to ya tabka karambani. Yanzu shugaban ƙasa zai iya cewa a lissafo mai 'yan fansho na jihohin ƙasar nan gaba ɗaya a je a biya su. Ya yi haka? Bai yi ba. Sai ba da kuɗi ya ce gashi nan a je a biya 'yan fansho da 'yan kaza da 'yan kaza. Wasu daga cikin gwamnonin sun yi? Ba su yi ba. Kaga yanzu misali in an tashi tsine albarka, shugaban ƙasa za a tsine ma? Wanda za a tsine ma nan. Sannan ma a musulunci ya halatta tsine ma shugaba? Ko ya cinye kuɗin? Ya halatta ba ko ya cinye kuɗin. Allah ya kiyaye. Mala ya ce almutaba'atu da'ima wal ishraf al mustamir bi turqin mukhtalifa. Yana daga cikin aikin shugaba shine bin diddiki a kullum. Jama'a bari ku ci, bari mu buga misali da mu nan. Ka san da zaman buga misali da wasu ko? To wa fi anfusikum, misalin akan kuma tukuna. Kusa yana daga cikin abin da ya sa lokaci za ga ina zo ina ma wasu ku faɗa nan ce musu wawaye. Mutane suna ganin kamar a'a, in aka ce ka jagoranci abu kaza ko ana son wannan abin ka riƙa mashi mutaba'a da'ima. Ba yau ka yi, gobe ka yi, in ga an kau da kai sai ka watsar. Ya nuna cewa kai ɗin nan baka cancanci jagoranci ba. In aka baka jagoranci mai mahimmanci lalata shi za ka yi. Da abin da za ka yi mashi kenan. Za ka yi almutaba'atu da'ima ne, bin diddiki na dindindin. Haka shugaba yake sa ido da bin diddiki da keke da keke. Bai kamata wurin na yarda da wani a wurin shi kenan kawai shi kenan sai ƙyale shi. Sa ido me yake yi. Ina daga cikin aikin shugaban ƙasa sa ma ministoci ido, almutaba'atu da'ima, sa ma gwamnatocin jihohi gwamnoni ido suna abin da ya kamata, sa ido game da al'amarin majalisa, sa ido akan komi. Kada ya yadda wai dan ya amince da wane ko su wane, kawai shi kenan sai ɗauka ai wannan abin da suke ya gamsar da shi ba matsala. Duk abin da aka sa ka Aka ce ka kula da shi, kai mashi mutaba'atu da'ima. Nan zan zo in ce na sa wasu aiki a nan wajen, in suka fara ɗaya biyu sai su watsar. In na tashi sai ga aikin wane fa ya kamata yi, sai in sa wane. Sai ce wai ya haka? A'a, wannan bai cancanta ba ne, so da bai ma aikin mutaba'atu da'ima. Ko kuma wanda bai kamata ya surutu akan wani abu ba sai je sai yi, sai da kunninka, ko yi wani abin da zai zama cin zarafi ne da wulaƙanta ka. Mun gano wannan? To duk wannan ya nuna cewa wannan bai cancanci wannan abun ba. Allah ya kiyaye. Wal ishraf al mustamir. Mutaba'a al ishraf shine sa ido. An gano wannan? Shine nan kana son ka raba su, shine ziyara na me? Na bazata. Mustamir, lokaci bayan lokaci, bi turuqin mukhtalifa, ta hanyoyi mabambanta. Cikin dare sai ka dare kawai. Kana wajen aikin da aka sa a yi, kawai sai ka kira jagoran aikin, ka kira ministan ayyuka, ko ka kira kwamishinan aiki, ko a kira ɗan kwangilan. Ya zo jikin shi na rawa. Sai ka zo da abin gwada gini, gini ake, ka buga mai ka gani. Ce wannan shi kuke kawai sai a ganka da injiniyoyinka na musamman. Abin da muka sa ku kenan. Tambayi injiniyan, saura kwana nawa za gama aikin nan da muka baka? Ya ce saura sati 3. Sai ka tambayi injiniyanku, nan da kwana 3 za a gama wannan aikin? Sai ce nan da wata 6 ma ba za a gama ba. Sai ce to ka ci amanan. Sau da ka an anshe kwangilan a hannunka. In cuku ne ka yi cuku, in menene a ba wani ya karasa. Gani ana nan sai a kai ziyara da sassafe. In da sun ɗauka ana zuwa da daddare ko, yau sai a je da safe. In an aika masa an ce za a zo lokaci kaza, kafin lokacin sai a dara. Ƙasa aka ce shugaban ƙasa zai zo, sai a ta nome-nome da 'yan gine-gine da fenti ko. To kafin lokacin sai kawai faɗo ya ga abu yadda yake. Yanzu muna zaune kawai a nan muna karatu, kawai sai muga gwamnan Kaduna ya zo. Mun gano wannan? In abin da muke faɗi zai sa mu canza mu daina faɗi ko, ya nuna ba mu shirya ba. Dole ne shugaba ya riƙa kai ziyaran bazata, kuma yana basaja in zai ci. Haka kawai wani shigan idan ba dandali wajen da ake shan shayi, shi ma ci a zubo mashi. Duk ya ji maganganun da ake faɗi duka. Akwai wani gwamna daga cikin gwamnonin jihohin arewa maso gabashin ƙasar nan, ya taɓa zuwa irin wannan. Ya sauka a caɓa, ya biya ɗan acaɓa, ya zauna a teburin shayi, aka fasa mai kwai, aka dafa mai indomi. Ya zauna aka ci gaba da zagin gwamna da shi. Duk abin da suke faɗi na illa ya ji. Ya tashi zai tafi, ya tar ɗan acaɓa, ɗan acaɓan na burge ci. Allah ya ƙara mu, Allah taimaki mai girma gwamna. Kawai sai suka wago, la ila, kawai sai haye ba shi ce, "Muje, muje, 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 muje." Ya yi shirme. Da sai da ya ɗauke shi ya fara tafiya, zai ce, "Ranka ya daɗe, kuma yau ba convoy ɗin ne." To kaga abin da za a baka sai a baka nan. An gano wannan? Amma ƙarshen ta inda gwamna 50,000 ya riƙo, in waɗancan sun tare shi, dole ya ɗauki 50,000 ɗin ya ba su. Kaga kai za ka tashi a me? A zero kenan. Ba a haka. Harkan sai ya riƙa lissafi. Subhanaka Allahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.